أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan da suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin rawa. Ga abin da Shafir Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 141, a cikin babin ra'i, babi da yake magana akan harfin ra'i. Yake cewa ita rawa a cikin mafarki musiba ce. Duk wanda ya ga yana rawa ga waninsa, to lallai ma'ana yana yi ma wani rawa, za su yi masharaka, su yi watan taho na taho, su yi gamanceceniya na harkoki da za a saɓi Allah a kansu. Saboda haka duk wanda ya mafarki yana rawa shi kaɗai, to zai samu farin ciki, zai samu ƙoshi, saboda rawa ba a yin ta sai wanda ya ƙoshi. Lalle duk wanda ya ga yana rawa shi kaɗai, babu jin kunya, babu kowa a wurin, to lallai mai yiwuwa ƙila in Allah maɗaukin sarki ya taimake shi ya samu kayan abinci da yawa ko wani abubuwa na farin ciki. Jama'a, mafarkin rawa yana da abubuwan mamaki. Rawa wani lokaci yana nuna cewa jin labari ne ga wani abu mai daɗi da zai zo, sai mutum bai san ma ya kama rawa ba, ga ya cika rawa da yawa. Rawa ga yara ƙanana ba a so, ba a son shi, ba abun godiyar ƙarshensa ba ne. Saboda mafi yawa yara ƙanana rawarsu ba alkhairi ba ce. Yawwa, wani lokacin suna yin ta ne ba san me suke yi ba, don ba san duniya me take ciki ba. Wani lokacin aka ce ai mafarkin rawa abun baƙin ciki ne da har ma za a je kurkuku a kansa. Akasin rawan ladama ne, yin shiru ne. Duk wanda ya ga yana rawa in yana gidan kurkuku fita zai yi. Idan mutum ya ga yana rawa a wani wuri maɗaukaki, abin tsoro zai same shi. Mafarkin rawa jama'a yana da abubuwa da yawa da faɗi, sai dai mutane in sun yi mafarkin rawa su bugo a lambobin da muke sa a editing, kila su samu wani ƙarin bayanin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.